Bismillahirrahmanirrahim. Hariji, babi na 16. A take ta ji wani tsimu, "Ummi, gayarki fa kike gaban ƙaton namiji, mai ya same ki ne wai?" Wani sashi na zuciyarta ya bata bayani, ai kuwa da sauri ta ƙanƙame jikinta ta dunƙule ta saka breast ɗinta a cikin gwiwoyinta. Ai kuwa shammatar ta yi ya maƙale hannunsa a saƙon hammatarta ya cinno yatsunsa ta saƙon breast ɗinta ya fara yi mata cakulkuli. Wani ƙara ta saki kurum ta gantsare, ya kuwa saka dariyar ƙeta. Ya zare hannun brassiere cikin azama ya cika hannunsa da breast ɗinta guda ɗaya, shi kuma ɗayan breast ɗin ya kama da bakinsa yana tsotsa hannunsa kar a cikin idonta. Da sauri ta lumshe idonta tana furzo da wani irin murmur da ya kubce a bakinta, ba tare da ta so hakan ta faru ba. Wasa-wasa sai ga ta tana amfani da yatsun hannunta tana yi masa tafiyar tsutsa a gadon bayansa. "Ummi ya dai, a ina kika koyi wannan baɗalar?" Ki ƙyale ma tattauna daga baya, ta baiwa kanta amsa tana cusa hannunta ta ƙasan mararsa tana shafa gashin ƙasan mararsa da ya fi burge ta. A hankali ya sauke hannuwansa ɗaya ya cafki breast ɗinta da shi yana lelawa ya kamo hannunta ya jefa a cikin wandonsa. Washegari ƙarfe 10:30 jirgin su Kuliya da Ummi ya keta hazo zuwa ƙasa mai tsarki. A yayin da ya shaidawa Adnan tasowarsu kuma shi ne zai zo ya tarbe su a airport. Matan gidan kowannensu sun ji haushin tafiyarsu kuma sun ji daɗi. Daɗin uwar gida kasantuwar damanta ne ta wuce Bidda neman maganin Ummi. Daɗin nan na saurayinta zai dawo gidanta suna kwana tare ba matsi ba zulumi suna aiki da junansu gami da faranta wa junansu rai. Sannan a gefe guda kuma su tattauna yadda za su kawo ƙarshen ƙuliya su je su yi aurensu a facewar saurayin. Bila yau suka gama makarantarsu gaba ɗaya, don haka aka zo da mota daga gidansu aka kwashe su rankatakaf ɗin kayanta suka ɗauki hanyar gida. Khadija ta kasance maƙociyar su Bila kuma bosom friend ɗinta, ba a zo an ɗauke ta ba, don haka akwatunanta ta ɗauka da basic abubuwanta ta bi motar su Bila suka ɗauki hanya. Tun da ta shiga motar ta lura Bila na kumburin iska, in ta yi mata magana sai ta gama basarwa sannan za ta ba ta amsa da i ko a'a, don haka tun kafin tafiyar ta yi nisa ta kama kanta. Ta matsa ƙarshen edge ɗin back seat ta zauna, ita ma ta je ɗayan edge ɗin suka jingina da murfin motar, kowa ya kama chat ɗinsa. Ana haka sai ga baƙuwar namba an kira Khadi. Mamaki ta yi ta yi tana jujjuya wayar, ganin +9 ya sa ta cikin kogin tunani, wa take da shi a Saudiyya? Sai da wayar ta katse sannan Adnan ya faɗo mata a rai. Tabbas Adnan ne, Allah na roƙe ka ka sa zai amshi tayin soyayyata ne. Shiru shiru ta ga ya kira to amma ko alama. Cike da zaƙuwa ta fara kiran lambar sai dai ya ƙi ɗagawa. Wannan ya nunar mata da ya yi zuciya ne, don haka kunna data ta yi ta fara lalubensa a WhatsApp. Tadda lambarsa na Najeriya har yanzu yake chat, ai kuwa cikin sa'a ta gan shi online. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta kwaɗa masa cikakkiyar sallama don ba ta mantawa da gwasalar da ta sha ranar da ta ce masa hi. Sosai ta ga ya gani amma bai responding ba, amma duk da hakan ba za ta yi zuciya ba. Ta kama ba shi haƙuri tare da kawo masa uzurinta da ya hana ta picking wayarsa. Sai sannan ta ga ya sauka a online ɗin. Jimawa kaɗan sai ga kiransa, ai ringing ɗin farko ta ɗauka. "Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah." A ciki ciki ya amsa, "Khadija kike kowa?" "Yes, haka nake, na karɓi request ɗinki amma da sharaɗin ban son surutu, kuma nan da few weeks zan zo Najeriya a saka mana rana. But mind you, don't think zan gwada miki soyayya ne, no at all. Mace ɗaya nake so ita ce Bila, a rashin ta zan manage da ke wataƙila." Kafin ya ƙarasa maganarsa ta katse sa. "Ai a haka ma ni ne da godiya." "Ke dakata, ba a katse ni in ina magana, kuɗin ki nake amfani da. I'm sorry," ta faɗa tana rankwafa kanta alamar girmamawa tamkar yana kallon ta. Idonta ya yi ƙwal-ƙwal da ƙwalla. "Kina ina ne nake jin ƙarar iska?" "Mun gama school yau za mu koma garinmu ni da Bila, ga mu a mota." "Yanzu haka kuna tare da Bilan?" "I, sa ni a loudspeaker." Shiru tai tana kallon Nabila da ita ma gaba ɗaya concentration ɗinta yake kanta da alamar kamar bata natsu ba. Wani almarin tsawa ya doka mata, "Kin ko sa ni ko kin tsaya kallon ta? Ya ilahi, ko dai Adnan yana da iskokai ne? In ba haka ba ya aka yi ya san ina kallon ta?" Eh, ga shi nan na saka yanzu, tana ji na, ya faɗa wanda muryarsa ya doki dodon kunnen Bila. A tsorace ta tsare wayar da ido cike da mamaki. Ai ko cikin mafarki ba ni manta muryar Adnan. "Bila, ki taya ni rarrashin ƙawarki ta yarda in turo gidansu a tsayar mana da rana. Wai har yanzu ba ta ƙare chilling ba." "Adnan," ta kira sunansa cikin kwarkwatsi. "Na'am Bila, ƙawar matata to be, zan maganin ku duka, ni za ku zambata?" Sai sannan Khadi ta tsoma baki, "Mene na zambata Bila? Cewa kika yi ba ki sa, ni kuma na ga ina kata'in son sa." Wani kafirar ashar ta lailayo ta ƙunduma mata, "Amma dai ai kin san we break up da BF ɗina ko?" Dariya ya bushe da shi, "Oh sorry, kar ki damu. I'm energetic, zan iya auren ku dukan ku biyun don na tausaya maki. Direba, tsaida mota, DJ, fitar min a mota salin alin kafin in buɗe ki in wurga a kwalta in bi ta kanki."
Haba Nabila, kamar a fim ya za a yi in fita a wannan ƙunsurgun dajin, ta faɗa a daidai nan direban ya faka gefe. Hajiya, mu yi gaggawar barin wajen nan, akwai haɗari a cikin dajin nan. Nabila, idan matata wani abu ya faru da ita sai na yi shari'a ba da ke ba da kaf ahalinki, everything is recorded. Barta wayar ta a hannun Khadi ta cilla shi jejin, ƙyalƙyalewa da dariya ta yi, Bila, sanin hakan ya sa ni gaggawar haddace lambar abin ƙaunata. Da za ki burge ni da kin samu eraser kin goge ƙwaƙwalwata. Alhamdulillahi Ummuna, ga mu a cibiyata. Ya faɗi yana shafa kanta da ke kan cinyarsa. Tana ɗan barci-barci amma bai sure ta ba. Husby, kai dama Balarabe ne ban sani ba, kowa ma cikin matana ba su san ni ba, you are special to my heart. Soon za ki ji ko ni wane ne, ina alfahari da kai mijina. Kiss ya manna mata a saman bayan hannunta. Ya fara untucking ɗin belt ɗin da ya ɗaure kansa da shi. Miƙewa ta yi gami da gyara rolling ɗin kanta na veil ɗin abayar jikinta. Ba kunya ya rungume ta suka fara ƙoƙarin saukowa daga jirgin. Cak ya tsaya ganin wani green ɗin kafet siriri mai furanni jajaye da aka malala a duk inda zai sauke sawayensa. Wannan is serious, ya haka ta faru? A wani ƙarni, tun a wani zamanin rabon da in ga wannan kafet ɗin a ƙarƙashin ƙafana. Cikin fushi ya janye hannun Ummi suka ratsa kafet ɗin suna taka damɓarwar ƙasan kamar kowa. A natse ƙatuwar jeep ɗin motar ta fara sliding ɗin ƙofar ta sai da ta kai ƙarshe sannan Adnan ya sako ƙafarsa cikin takalmi sau ciki irin na masarautar Larabawa. Jikinsa sanye da riga da wando mai kama da na Pakistan, da wani irin rawani mai jikin zaiba-zaiba. A natse yake takowa fuskarsa fal fara'a, bayansa matasan matan Larabawa ne ɗauke da wani irin akushi mai ɗauke da jajayen furanni suna warwatsawa a gefe da gefensa. Sun haɗa jikinsu da wani irin yadi mai kama da lafaya duk kalar dark blue. Tun da yake tunkaro su idon Ummi ya duddulo waje. Ina na san fuskar nan, mafarkin da kika saba, murtsuke idonta ta yi ta watsa a kan fuskarsa. Still dai shi ne, ga ya nan har fara'arsa da siririn wushiryarsa, to waye shi? Kafin ta lalubo amsar ta ji Ƙul ya ce, "Adnan my son." Ya saki hannunta ya buɗe hannun ya faɗa jikinsa. Sosai ta ji sunan a ranta tamkar arashi. A tsorace ta ce, "Adnan kuma?" A kammale ya juyo da fuskarsa sashinta yana so ya san wanda take masa tambayar tuhuma. Kar dai amaryar Daddy ne da ta kasa barinsa ya taho ta tare mu a kan lokaci. Sharaf idonsu ya sarƙe cikin na juna, a take jikinsa ya ɗau karkarwa. "Ke ce?" Ya tambaye ta a matuƙar razana. Kafe sa da mayatattun idonta ta yi masu karwaɗa ɗa namiji da kasala. "Ita ce wa, ka san ta ne?" Girgiza kai ya yi gami da taɓe baki cikin son maintaining dignity ɗinsa. "A'a, na aza amaryarka ce Daddy." "Yes, ita ce my wife kuma your step and aunty." Wani ruɗewa ta ji ta yi da fari yadda ya yi kamar ya san ta but ya pretend. Wata zuciyar ce ta gargaɗe ta, "Haba Ummi, kamar baki san mafarki ba gaskiya ba ne, kar fa shaiɗan ya kai ki ya baro ki. Wannan handsome ɗin ma ko da a budurwa kike me zai yi da ke bare kuma yanzu? Much more kina kallon ko a ƙasashen Larabawan 'yan gidan sarauta ne kamar duba da yanayin shigarsu." "Daddy, ba girmanka ba ne sanya sawayenka a ƙasa bayan ga matsayinka," ya faɗa yana masa nuni da shimfiɗaɗɗiyar kafet ɗin. Ƙur ya yi wa Adnan da ido. "Adnan, me zai sa in hau? Ai ni tun ranar da 'yar uwata ta kasance ta bar wannan matsayin ni ma na bar shi," ya faɗa cikin tsananin damuwa. "To ya za ka ji in ya kasance 'yar uwar taka komai ya wanye ta kuma dawo ta yi retaining position ɗinka kamar da can?" "Daddy, kar ka hasala ni, son muƙaddam suna kallon mu, mu je kurum." Cike da izza Adnan ya murje yatsun hannunsa guri guda, a take zoben zinaren da aka sassarƙafa masa a hannu da wasu kamar awarwaro fankata-fankata suka girgiza suka ba da wani irin sauti. Da fitar ƙarar kawai wannan matar da suka rufe bayan Adnan suka kwaye tsakarkaninsu duk suka yi gefe, sai ga wata kyakkyawar Balarabiya a tsaye sanye cikin wani irin doguwar riga yana sharar ƙasa mai ruwan fresh green, ko ta ina tana walwali da hasken zinari da lu'u-lu'u. Ruf ta rufe fuskarta da hannayenta masu ɗauke da adon jan lalle da ga zoben zinarin kai da kai a zarazaran yatsunta. Tsam Ƙul ya yi da ransa yana kallon zarazaran yatsun hannunta masu tsananin kama da nashi. Wannan ko shakka babu ita ce, don mu kaɗai ne Allah ya halicce mu da siffar yatsu masu kamanceceniya da juna. Kasa yarda da zancen zuciyarsa ya kurum, a gaggauce ya binciki kansa ya je gabanta ya kwaye hannunta a kan fuskarta. Dam daram gabansa ya yanke ya faɗi. "Sophie," ya kira sunanta. Sau ta yi ƙasa a kan gwiwoyinta, sannan ta ɗago idanuwanta ta kafe a kan fuskar Kuliya. "Labbaika ya akhi." Wasu ƙwarmazazzun hawaye ne suka fara tsiyaya a kan dakalin kuncinsa layi bayan layi. Tammat bihamdillah.
Komai ya cika, Allah ya karɓi addu'ata, masha Allah. Kurum sai shi ma ya rankwafa ya kamo ta ya rungume ta suka hau kan dardumar suka fara tafiya. Waɗannan matan wanda suka kasance hadimai a gare shi suka rufa musu baya zuwa gaban tawagar motocin. Ummi kam tsuru-tsuru ta yi da ido hannunta saƙale, da alama dai wannan dangin ba su maraba da ni. Ta raya hakan a cikin ranta, ahlan wa sahlan ila ahlan Musanna Al-Akrami. Barka da zuwa Ahlan Musanna Family, abin karramawa wanda yake juya nahiyoyi da dama na daular Larabawa. Adnan ya matso kusa da ita yana mata magana cikin haɗaɗɗen Larabcinsa da ya gama kwanciya a harshensa. Tsoro ne ya kama Ummi, wai ya haka? Na zo ina Bahaushiya da Bahaushen mijina lokaci ɗaya sun rikiɗe min zuwa riƙaƙƙun Larabawa. Ganewa ya yi kamar Ummi ba ta jin yarensu, kurum sai ya murmusa ya mata nuni da hannu alamar ta biyo su su je. Ƙyar ta yi masa da ido kamar na 2 seconds kafin ta janye eyeball ɗinta da sauri cikin nasa. Shi kam Adnan suman tsaye ya yi yana jin wasu tartsatsin abubuwa suna shiga cikin idonsa cikin gaggawa suna kai ma ƙwaƙwalwarsa saƙon gaggawa. Layi ya fara yi yana haɗa hanya. Gaskiya wannan yarinyar shu'uma ce, lokaci ɗaya ina neman makancewa a soyayyarta. A kul ɗinka Adnan, manage with your daughters Khadija Bila, wannan fa matar daddynka ne. Wani sashi na zuciyarsa ya yi saurin kwaɓarsa. Wajen tarayyar soyayya ba ruwan dangantakar jini, mafita shi ne a baiwa zuciya abin da take so. Amma ta yaya da aurenta? Wannan shi ne fassarar mafarkin da na daɗe ina yi a kan matashiyar nan, tabbas ba zan haƙura ba in bar wa Daddy, don rabon yarana a jikinta suke. Kowa da saƙe-saƙen zuciyarsa, barin ma Adnan da Ummi da suka kasance a mota guda, don Kuliya shaf ya manta da wai ya taho da amaryarsa, ta kan Sofi kawai yake yi, don haka mota ɗaya suka shiga da Sofi, shi kuma Adnan ya shiga wata motar, Ummi ma ta shiga ɗayar ɓangaren aka kulle su. Sannan rankatakaf ɗin motocin suka fara karakainar barin filin jirgin zuwa ƙayataccen destination ɗinsu. Tun da aka fara tafiya zufa ke tsatsafo ma Ummi saboda yadda ya takure a inda take. Wani irin fitinannen ƙamshin jikinsa yana haddasar mata da kasala gami da tasowar feelings ɗin da bata taɓa ji ba a gurin kowane ɗa namiji ba, ciki kuwa har da Kuliya. Adnan ma kusan za mu iya cewa hakan take a gare sa, don duk in ya kalle ta tamkar ɗebo ruwan dalmar santa ake yi ana masa izayar dalala masa a cikin ƙirjinsa. A wahalce yake furzo numfashi da sauri da sauri. Kansa ya ɗage saman majinginar kujerar motar yana buɗe bututun hancinsa, saboda ya samu sauƙin shaƙar iska, idonsa suna a lumshe yana jin tsohuwar ciwon jarabarsa da sai da aka kai sa Cairo ya samu maganinta tsawon shekaru 3 da suka wuce yana ƙoƙarin taso masa a yanzun nan. Anya ba za a yi abin kunya ba kuwa? Tabbas in wannan baƙon al'amarin ya ci gaba da ƙaruwa mun a kanta, to tabbas zan haike mata, don na lura wannan ita ce matata tabbas wanda aka ce daga karkataccen haƙarƙarina aka halicce ta. Wane ne Kuliya? Sunana Kabir Ahlan Mai Lafiya, ni asalina Balaraben garin Madina ne inda mahaifiyata ta kasance Sudanese. Kowa ya kwana da sanin Ahlan Musanna babbar family ne da ya ƙunshi kowane irin body na ƙasashen duniya. Babana wato Akram Ahlan shi ne ɗa na biyu a wannan ƙaton familin kuma mu biyu ya haifa, ni da ƙanwata Sofi. Sai dai tun tasowarmu mun taso cikin tsangwamar 'yan uwa wanda muka tsinci kanmu a ciki ba tare da mun yi laifin komai ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.